أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina a faɗin wannan duniya a halin yanzu, abinda kowa ya sani ne cewa jiya da yau su ne aka ware saboda yi wa matasa matashiya da faɗakar da su da nuna musu abin da za su yi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware 12 ga watan August na kowace shekara ya zama ranar da za a yi wa matasa tambihi. Ina jin ku Alhamis ne ko akwai dai sanda dai ko rana kyau ne mun yi magana game da matasa, ni ban ma tuno da wannan ba, ya zama dai kawai dai dace ne. Kuma idan an lura a yau juzi'an da muka karanta suna magana ne akan matasa. Surar da muka karanta jiya da yau duk sura ce take magana akan matasa. Kuma hakanan ma abinda muka karanta a sallah ma shi ma yana magana ne akan Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda Allah ta'ala ya kira shi saurayi matasi. Ina sami ina fatan mun ji wani yaro, wani matashi, wani saurayi. To saboda haka abinda ya zama take na wannan shekara wanda za a ɗora matasa a kai shine wanda Majalisar Ɗinkin Duniya shine yadda mata su tunani da basirarsu inda za su ƙirƙiro abubuwa na yawaita abinci a wannan duniya don ya dace da sa ran da ake yi da aka ƙayyade na shekara 2030. Kuma daga nan zuwa 2030 al'umma za ta ƙaru da biliyan 2. To shine tun yanzu ake yi wa matasa su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu da basirarsu irin yadda za su tanadi abin da wannan duniya halittunsu da suke ciki, halittun duk da suke ciki wanda za su ci su yi amfani da shi. Na biyu kuma lallai abin ba su faɗa ba warkarwa da cutocin da ake da su, amma ba su faɗa ba. Kuma la'akari da cutar corona wacce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, saboda haka ake so a tsunduma matasa maza da matansu. Saboda me? Saboda su ne suke ɗari-ɗari da wannan cuta kamar ba su yarda da ita ba. To a tsunduma su a ciki su zama su ne za a sa a gaba don su kawo ƙarshen abubuwan da ake fama da shi a duniya na yunwa ta yanzu da ta nan gaba da kuma cutocin da ake fama da su. In an gane wannan, to na ɗaya sai a gane cewa a samar da abinci yana da kyau, a ɗauki waɗansu matakai da za a raba duniya da wannan cuta ta corona yana da kyau, amma sam sam abin da bincike ya nuna waɗannan ba su ne abubuwan da za su magance matsalolin da duniya take fama da su. Nan ba su ne hanyoyin da za a raba duniya da cutar corona ba. Ai corona.
COVID-19 ba ita kaɗai ce cuta ba, ina sauran cutoci, ina irin su kansa, ina irin su hawan jini, ina irin su diabetes, ina irin su hepatitis B, hepatitis C, ina irin su syphilis, ina irin su gonorrhea, ina irin cutoci waɗanda suka shafi hanta, suka shafi ƙoda, suka shafi a zuciya, ina cutocin da suka shafi hanyar cin abinci, ina cutoci waɗanda suka shafi hanyar jini, hanyar fitsari, ina irin waɗannan cutocin. Saboda haka yannan irin abincin da za su samar a kan siraɗin da aka ɗora su, ai wannan abincin shi ya haddasa duk waɗannan cutocin da na ambata da makamantansu. Saboda an daina yin noma kamar irin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce mu mu yi noma tun lokacin Annabi Adam da ran waɗanda suke kashewa ƙwari da cutoci irin wato na amfani da ake ganin na amfanin gona ne, waɗannan ƙwarin masu rai ne. Saboda haka duk waɗannan abincin a halin yanzu cike suke da guba, cike suke da ƙwayoyin da za su haddasa irin in kansa ce, in ma ne, duk cike suke da shi. Saboda haka in dai shi za a bi, shi za a ci, in dai irin wannan abincin za su samar, to har abada ba wai a rabu da cutar COVID ba, kowace irin cuta daga cikin irin wannan chronic cuta waɗanda ba a san su ba fa shekaru baya, shekarun 20 baya ko 30, a lokacin da iyayenmu da kakanninmu suke cin abin da Allah Ta'ala ya saukar na albarkar ƙasa, a inda Allah Subhanahu wa Ta'ala da kansa fa shi ne ce, ɗan adam, ni na halicce ka, na halicci inda za ka zauna, ni ne kuma na halicci dabbobin da kake tare da su da dukkan halittu waɗanda suke tare da kai a environment ɗinka, a bi'a ɗinka. Saboda haka Allah Ta'ala a suratul A'ama, suratul Abasa, yake cewa fal yanzur insan ila ta'ami. In dai mutumin da na halitta ne ni, in ji Allah Subhanahu wa Ta'ala, to ni ga abincin da na ajiye masa. Inna sababna al-ma'a sabba summa shaqaqna al-arda shaqqa fa ambatna fiha habba. Ni na saukar da ruwa, ruwan ya shiga ƙasa, na tsaga ƙasar ta fito da tsirrai, ta fito da ƙwayoyi irin su geron nan, irin su dawan nan, irin su masarar nan, irin su alkaman nan, duk waɗansu ƙwaya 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 habba. Sannan wa inaban wa ƙarba, abubuwan da suka shafi kayan marmari. Muna da irin namu, su kaɗanya ne, su tsada ne, su alulluba ne, su kanya ne, su ɗinya ne, su danya ne, duk ga su nan fa, duk muna da su. Ina suke yanzu? Ga kuma irin waɗannan ɗin waɗanda aka ba irin su inabi ne, irin su afil ne, irin su kiwi ne, irin waɗannan. Muna da irin su tumatir ne, muna da lemon zaƙi, muna da lemon tsami, muna da kayayyaki ga sunan iri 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 iri, kayan marmari irin su berries ɗin nan, strawberries, blackberries, waye berries, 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 su wannan hanyoyinsu daban, duk wannan duk kayan marmari. Wa zaitunan wa nakala, ga zaitun, man zaitun da za ka sha sau ba zai cutar da kai ba, tun da Allah ne. Duk abin da Allah ya halitta, inda shi ya halitta kuma da ruwansa, Wannan abin ya rayu, ba a yi mar katsalandan an yi wata dabara an zo an haka da wa'insu abu na guba an zuba mar ba, to har abada ba zai sama kowace irin cuta ba. In dai za ka ci abin da Allah ta'ala ya tsirar, yawa ruwa, dabbobin ya kasance suka ci abin da Allah ya tsirar, ba wani abu ne aka zo aka haɗa aka ba su na guba ba. In za a wani, to sai dai kawai asibiti kawai a rurrufe su, likitoci duk ya zama duk sun tashi daga aiki. Don ku saboda ko yanzu aka koma kansu, cutocin da ake da su za a rabu da su, kuma ba za a kamu da waɗansu ba. Amma mutuƙar cewar abin da ya sa ka cutar, ya haddasa ma cutar, ba ka daina ci ba, da za ka shanye maganin duniyan nan da syrup ɗinsa da ƙwayoyinsa da capsule ɗinsa da a'ashab herbs, sam ba za ka warke ba, sai ka daina amfani da abin da ya kasance dama shi ya haddasa ma wannan cutar. Duk malaman duniya waɗanda suka kasance malamai ne waɗanda suka karanta menene abinci, akan wannan suke. Wa zaitunan wa nakala, dibino, sai me? Wa fakihatan wa abba. Akwai biyu da muka tsallake. Fakiha su ne wannan kayan marmari da muke faɗa. Ga su nan irinsu gurjin nan ne, irin su kabewa ne, abinda ga sun fa kashi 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 ne fa. Ka tafi Suratun Nahali ka gansu, ga sunan a surori daban-daban, a Suratul An'am duk ga sunan Allah ta'ala duk ya jero irinsu. Shi dai wannan shi ne abincin ɗan adam. Amma a ciki, ko da yake akwai Suratul An'ami, an ambaci dabbobi na jin daɗi guda huɗu. Akwai raƙuma, akwai shanu, akwai tumaki, akwai awaki. Ko? To, wa'annan amma shanun da muke ci a yanzu, irin waɗanda suke cin abin da yake fitowa daga albarkatun ƙasa kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala, ka ga ba su ba ne. Saboda haka in kana so ka rabu da cutar da kake da ita, jarraba ka gani, ka daina cin su gaba ɗaya ka gani, ka nemi option. Ga kifi na, da za ka ci kifi sau nawa ba zai cutar da kai ba, bayan cewa akwai ma'adinai, akwai vitamins iri-iri, har akwai omega 3, omega 6 wanda jikinka yake buƙata. Kana iya amfana ko tufo irin abin nan da muke na awara, amma a guji, inda za ka guji gishiri, za ka guji sukari, za ka guji nama, duk wani abu mai maiƙo. Kar ka ruɗu da wai wannan mai ne na herb, wato na plant, mai ne na itatuwa. Ai ba wai man ne kai tsaye ba, an maimaita abubuwa, abin da ake cewa process, sai da aka yi process ɗinsu. Ba natural ba ne. Shi ma sai an ƙara masa, shi mai factory ɗin, shi ɗan kasuwar, shi wai so yake kawai dai a saya. Saboda haka zai zo ya ƙara abin ko da zai ƙara haske, ko abin da zai ƙara ɗanɗano, ko abin da zai yi ƙanshi, ko da zai yi garɗi, ko da zai yi daɗi, ko abin da zai sa in ka ci ka ƙara.
Zai cutar da ɗan adam, ba ruwansa, shi kuɗi yake nema kawai. Haka duk waɗannan ni a bincike na, in ban da man zaitun da man gyaɗa, sai ɗan abin da aka samu irin na kwakwa hakan nan, in ban da shi duk wani mai wanda yake a duniya akwai guba a cikinsa. Saboda haka ashe ba irin wani ba abincin da Allah ta'ala ya halatta wa ɗan adam ya ci ba shine za su samar. Noman barka ne dama can wa'annan abincin su suka haddasa cutocin da ake fama da su yanzu a duniya. Cuta guda ɗaya, corona ɗaya ce, amma ta gagari mutane ba dabbobi ba fiye da biliyan nawa, fiye da biliyan 3 na duniya, adadin da mutanen duniya collectively ɗinsu gaba ɗaya sun kasa samuwa maganinta, bari rigakafinta. Wani mutum ɗaya ya kasa samuwa magani, kuma fatararwa da wa'insu cutocin ta yi. Kuma duk sanda aka samu wata cuta mai ƙin warkewa a gaba, kuma an kasa warkewa da wannan, an kasa warkarta, ta gaba kuma sai ta fi wannan, ta gaba kuma sai ta fi waccan, ta gaba kuma sai ta fi waccan. Ba za a yi tunani me ya haddasa? Akwai himmiya, ai rigakafi ya fi magani ko? A bincika menene, in aka bincika a gano menene din, sai a daina yin amfani da shi, a koma tafarki wanda Allah ta'ala ya samu akan tafarkinsa. Hada'i gulba wa fakiyatan wa abba. Duk irin abin da muke gani yana tsirowa da ƙasa, ba haka kawai a banza Allah ya tsiro da shi ba. Ciyayi yanzu shikenan kawai, ciyayin nan shikenan kawai, shikenan an daina amfani da su, an daina bai dabbobi. Irin su harkiya, irin su komayya, irin su kansuwa, irin su tuji, irin waɗanda dabbobi suke zuwa suke ci da kansu. Za a yaudare ka a ce shi kenan in kana cuta chronic za ka iya cin nama, farin nama mai taushi. Daga ji ka ji wai ana nufin kaza kenan, in aka ɗaye wannan abin da fatata za ka iya ci. Duk wannan ƙarya ce, dabaru ne kawai na kasuwanci kawai. Ka daina ci man ka gani. Allah ta'ala bai yi ɗan adam don cin nama ba. Ka dubi dabbobin da suke cin nama ma, haƙorinku iri ɗaya ne? Allah ta'ala yana mantuwa ne? Ba kare yana cin nama ba? Da haƙorinka da nasa ɗaya ne? Ba kura tana cin nama ba? Ba zaki yana cin nama ba? Damusa yana cin nama ba? Zaki yana cin nama ko? Kyanwa tana cin nama, ɓera yana cin nama, biri yana cin nama. To kai ka duba da haƙorinka da haƙorinsa ɗaya ne. Yadda ba a yi biri don cin ba, biri ifi ka hankali, shi baya ci. Ko kaga akuya tana cin nama? In aka yi layya aka tura wa akuya nama, za ta ci? Mahaukaciya ce ita abin nan kamar kai. Shi sa Allah yake cewa ula kal an'ami bal hum adall lahum qulubun, suna da zukatan amma la yafqahuna biha, ba sa fahimta. Walhum a'ayunun, suna da idindinan Allah ya yi musu bai cuce su ba. La yubsiruna biha, ba sa ganin abin da zai cuce su su kauce ko abin da zai amfane su. Wala ahzan, suna da kunnuwa, duk Allah da ya yayin su, Amma ba sa sauraron abin da zai amfane su, su yi amfani da shi, ko su saurari abin da zai cuce shi don abu ne. Allah ta'ala ya ce to ulai kal an'am, wannan sun zama kaman dabbobi, bal hum adal. Wanda ya halicce su ce sun fi dabbobi bata. Ba gashi ba, jaki ba zai ci nama ba, tun da ke haƙorinsa ya san ba na nama ba. Raƙumi ba zai ci nama ba, saniya ba za ta ci nama. Da haƙorinka da haƙorin saniya iri ɗaya ne. Don me ita ba ta cin nama, kai za ka riƙa cin nama? Wannan fa na yi wannan risalar fiye da shekara 30 nan baya, tun da na karanta a encyclopedia, World Encyclopedia, Da'iratul Ma'arif. Duk ilimin da kake nema a duniya akwai a cikin Da'iratul Ma'arif, tun lokacin kwamfuta ba, tun lokacin intanet ba ta zo ba. Sai daga duk ilimin da yake a intanet dama cin yana nan a cikin encyclopedia. Saboda haka Allah bai halicci cikinka ya zama kabarin dabbobi ba. Nama sai kamar abin da ya sha biki haka, ko ka ci kamar ko sau ɗaya lafiyayye fa, in kai lafiyayye ne ka ci sau ɗaya ko sau biyu a sati shi kenan. Ko ka yi an yi baki a yanka musu wani abu dai makamancin wannan wanda yake na biki ne, ana aure, ana suna ne, sallah ta zo, duk wannan, duk wannan. Amma a ci kamar yadda yake a yanzu, nama da safe, nama da rana, nama da daddare, yau nama, gobe nama, jibi nama, gata nama, har abada ba za ka rabu da cutoci ba marasa iyaka. Kuma har abada in baka bari ba, ba za ka warke ba. Kuma naman da ai ake ci a da, wanda Allah ta'ala ya halicci dabbobin ba tare da ya yi musu sirki ba, sannan ya halicci abincinsu ba wani sirki, ruwan sama ne. Saboda haka Allah ta'ala ce mata allakum wa li an'amikum. Wa'annan abubuwan da aka zano abincinku ne, irin su gyaɗan nan ne, ga ɓawanta nan sa ci, gurjiya ce, wake ne, gero ne, masara ce, dawa ce, riɗi ne, acca ne, ibro ne, wane, dukkaninsu dusassu abincin kuma dabbobinku ne. Ga ciyawa nan barkatai. Mutumin ƙauyen da gidansa yake a cikin a gonarsa, da shi da iyayensa da kakanninsa haka nan suka taso. Idan ya fito ko idan ya zaga bayan ɗakinsa sai ya ga ciyayi sun fi 10, bai san sunansu ba. Mutanen ƙauye ɗin da suke yin noma suka taso, banda ƙauye bai san komai ba, za a samu ciyayi sun kai 100 kawai dai suna ganin su ne, amma ba su san sunansu ba. Wa amma bi ni'imati rabbika, ba da duk wata ciyawa da ban san sunan nake da Allah wannan me sunanta shi wannan ka ai ni ma ban san sunanta ba. Wata kuma dabara a irin abubuwan da ake sayarwa na abinci, mutuƙar cewa saye za ka yi abinci ka ci, restaurant ne, take away ne, wane ne waye, irin waɗannan duk irin waɗannan cike suke abubuwa na gwangwani iri-iri. Wani za a ce da kai ai ba sukari ba ne kaza kaza, duk ƙarya ce. Ai sai an fara cewa sukari tukunna, sukarin da ba sukarin to don me aka ce sukari? Zuma an ce sukarin zuma, to sau daga shi ba sukari ba ne kenan. Za ka ga idan kana duba ingredient, abin da aka hada aka yi wannan, in kana dubawa za ka zo ka ci karo da wani abu baka san menene ba. Sharrin An ƙudundune, an ba shi wata lamba don kar a faɗe shi ƙarara ka gane kai ka ƙi saya. Sai a ce E 120, E 505, E 101, E 10, E 1, E E fa. Wannan E tana zama European, ƙasar Turawa. Kai musulmi, daga ƙasar Turawa ne aka haɗa maka ga abincin da Allah ya maka, amma kuma sai daga can ƙasar Turawa ne za a haɗa maka abincin da za ka ci. E 90, E E E har zuwa ƙarshe. Da suka ga musulmi sun farga, sai kuma aka shiga E ɗin, sai kuma a ce halal ne wannan, E halal ne wannan, E ɗin haram ne. Saboda kai mutum da an ce halal shi kenan. To kana cutar diabetes. Nama ba halal ba ne, jan nama? To saboda shi ma wannan nan a ce da kai halal ne ka ce eh, to shi ne ka ɗauka ka ci, za ka kashe kanka. Wannan halal ɗin wacce za ta cutar da lafiyarka ne ko kuwa? So daga dole ne in ka sayo wani abu ka duba wannan ingredient ka ga dame dame aka haɗa. Mutukar akwai maiko, maiko iri biyu ne. Akwai maiko irin na kifi, maiko irin na nuts, mukassarat, irin maiko irin na gyaɗa ne, irin maiko irin na kashu ne, irin maiko irin na tsirrai na ƙwaya. Duk ƙwayoyin nan da gaba ɗaya da damansu suna da mai a cikinsu. To duk wannan ba mai ne mai ƙosarwa ba, ba mai ne mai kauri ba, fat ba ne, mai ne wanda zai narke. Wa'annan dukkan abin da aka ce innan ka ci abu ne wanda zai zo ya gyara lafiyarka kowace irin hanya. Wanda ya halicce ka shine ce in dai za ka ci wannan, in dai za ka yi amfani da wannan, insha Allah babu wani abu wanda zai cutar da kai a duniya ko lahira. Saboda kenan kaga lallai in har duniyar tana so lafiya ta dawo kuma nan gaba kar a kamu da rashin lafiya, wa'annan ba masu cutar COVID, kowace irin cuta fa, in za su daina cin wa'annan abubuwa ɗin wa'anda aka sarrafa su, su koma kan cin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na carar ba haɗin komai. Duk wani abu wanda suke jin ko ɗanɗanon su wani, su nemi option ɗinsa, me ya alternative ɗinsa, me ya khayara khiyar ɗinsa, za ka samu kuma ka ji ɗanɗanon ma ƙila fiye da wanda ka saba da. Ai wancan ma ai sabawa kai. Jinjiri idan ana ba shi nono, idan ba yayi shi aka yi ba, har ya yi furfura ya tsufa, shi in ba nonon nan ba shi ba abin da zai sha. Annafsu ka tifil in tuhmilhu shabba ala hubbi radda'i wa in tafadin yanfaɗi. Ita zuciya tankar jariri take, in ka ƙyale sai ya girma ya tsufa ya furfura yana shan nono, amma in ka yaye to sai ya yayu. To kai me yasa ba za ka yaye zuciyarka ba? Kana so ka rayu lafiya kalau ka samu tsawon rai, ko kana so ka gamu da irin waɗannan cutocin? Ya zama duk abin da kake nema, aiki kake yi, noma kake yi, sana'a kake yi, bara kake yi, me kake yi, duk su tafi a magani, kuma ba za ka warke ba. Sai a koya ma wai yadda wai dabarar da za ka zauna da cutar. Dan Allah da annabi, yanzu Allah subhanahu wata'ala ne shine ba zai iya warkar da cuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce fa inna la lan yaza da'an Illa lam yanzil da'an illa anzalahu dawa'an. Bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. As-sadiqul masaduq ne, la yantiqu wa ma yantiqu anil hawa. Mai gaskiya ne, abin gaskatawa, kuma sannan baya magana da son zuciya. To saboda haka wannan rana ta duniya ta matasa ba ta koyarwa ko ba ta taɓa koyarwa da abin da zai mayar da matasa a lalace masu koma kan ɗabi'a wacce suka gado iyayensu a kai, waɗanda suka yi jin daɗi da lafiya, jin daɗi da kwanciyar hankali, ba cutoci, suka yi ta shekaru aru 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 aru. Kowannan ma a mai da su mana. Saboda abin da ya kamata matasa, kai musulmi, kai musulmi matashi, ba ka da wata buƙatar wata ko wani bature bai yadda da Allah ba, bai yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai yadda da Qur'ani ba, bai yadda da ranar tashin kiyama in an mutu za a tashi ba. Ya alamu na kawai zahiran min alhayati, in banda abin da yake na rayuwa ba abin da suka sani. Kai ko ka yadda da wannan rayuwa, ka yadda da rayuwar lahira. Ka kawar da Allah, ka kawar da manzo sallallahu alaihi, ka kawar da Qur'ani, ka ce bature wanda bai yadda da wayannan ba shine zai shirya maka yadda za ka rayu a duniya, shine zai nuna maka abin da za ka ci, shi zai nuna maka abin da za ka sha, da irin rayuwar da za ka yi, da irin hulɗar da za ka yi. To ka san kwa lallai ka bar tafarkin mahaliccinka. Shi bai yadda Allah ne ya halicce shi ba. Saboda haka lalle lalle a koma koyarwa ta musulunci wacce za a tattara hankali guri ɗaya. Dukkan abin da yake faruwa a yanzu da wanda ake jin tsoro nan gaba, sai Allah ya kawar da su gabaki ɗaya, ya tabbatar da abin da zai amfani matasa da duniya gabaki ɗaya. Kuma sannan ga matasa nan a cikin Alƙur'ani ma tukunna kafin a je ga tarihi, a yi koyi, a dubi yadda suka zama ɗin da farko yaya suke, a yanzu kuma yaya suke. Matasa suna ta ɓololo, wayannan sun tsufa, wayannan kaza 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 kaza, mu a bamu nan sabon jini. To Allah ta'ala ya faɗa a wannan sura da muka da muna sallah: wala qad katabna fi zaburi min ba'di zikri innal arda yarisuha ibadiyas salihuna. Allah ta'ala ya ce na rubuta, na tabbatar, na kaddara a duk cikin littattafan da ni dai na saukar, da Alƙur'ani da Attaura da Linjila da Zubura, abin da na tabbatar annal arda yarisuha ibadiyas salihun, ba wanda zan baiwa mulkin duniya, mulkin ƙasa, sai bayina salihai. Kai mai barna ko kaƙi ko kaso, shi mai ba da mulkin, shi mai ba da ƙasar ya ce sai bayansa salihai. Matasa, wannan tambihi ne Allah ta'ala yake muku cewa ku da kanku ku yi wa kanku shari'a. Da Allah ɗan ƙwaya salihi ne, da Allah ɓarawo salihi ne, da Allah wanda zai kasance ba ruwansa da komai sai intanet, sai waya, sai danne-danne, Lokaci suna tafiya a banza, bai amfani kansa, bai amfani kowa, bare duniyarsa bare lahirar. Yanzu zuwan nan salihi ne, yin shi za a zo yanzu Allah ta'ala ya ɗauki duniya ibashi. In kuna so ku mallaki duniya, in kuna so ku mallaki komai, in kuna so ku zauna ba baƙin ciki ba ɓacin rai, ku koma gabaki ɗaya ga Allah subhanahu wataala. Abu ne simple. Me Allah ya ce ku yi, ku yi. Me ya ce ku bari, ku bari. In kun bari, kun zama waɗanda suke da tsoron Allah. Duk mulkinka, duk girmanka, duk iliminka, Allah ta'ala ce ba ruwansa da kowa, shi wanda ya fi girma a gurinsa wanda yake nasa, inna akramakum indallahi ataqakum, mafi girmanku wanda ya fi ku tsoron Allah ga baki ɗaya. Ba za ka yi ƙoƙari ka zama wanda ya fi girma a gurin Allah ba don yi maka duk abin da kake nema, komai girmansa. In ka zama haka, duk ilin abin da ka shiga Allah ta'ala zai fitar da kai. Aya ta biyu a suratul talaqi, ta uku, yaji Allah makaraja, yaji Allah ku, yaji Allah kun furqana. Duk gashi nan ka dawo waliyin Allah, la khawfun alayka wala anta tahzan. Ba za ka yi bakin ciki a gaba, ba za ka yi tsoro a gaba ko tsoro a baya ba. Amma yanzu ka nemi kuma ka rasa. Aikin nan da ake bin mutane 'yan aji ɗaya a makaranta, ministrori suna bi suna bukin, in ka gama za mu ɗauke ka, ma'aikatan tana kaza tana kaza albashi, haka haka ba ake bi aji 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 aji. A yanzu aikin ya gagara. Ka koma ga wanda ya halicce ka mana. Ai ko Bahaushe yana cewa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Ya Allah ta'ala zai halicce ka ya hana ka abinci, sai dai ka kaukauce hanyarsa. Dan ya ce wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawari na, ufi bi ahadikum, sannan ni kuma in cika naku. Ba kai ka ce sai Allah ta'ala tukunna sai ya fare ma kuɗi tukunna, sai ya mai da kai mai mulki tukunna, sai ya kai mai da kai mai lafiya, sai ya kai da sannan ne sai ka yi aure, sai ka samu mota, sai ka sami gida, to sannan kuma za ka bi Allah ɗin. Ai ko mutum ne shi ma ai ba zai ɗauko. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da matasanmu, kuma insha Allahu dama ba ranar matasa ta samu ka ɗauko irin wannan bayani akan matasa ba, kamar yadda ne bayani tausaya matasan ne ya kawo haka. Don wannan insha Allahu za mu ci gaba da wannan. Wannan shine na biyu kenan. To Allah ta'ala kuma ya nufi mu da yin na uku, na huɗu, na biyar, har inda kuma Allah ta'ala ya nufa. Allah ka shiri matasanmu, Allah ka daidaita halayensu su dawo akan hanya, kuma ka ba su abin yi, ka ba su abin dogaro da kai. Kuma muna roƙo Allah subhanahu wata'ala wannan duniya tamu ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, da matasan da waɗanda ba matasa ba. Yadda matasan suke shan wahala, haka ma manyan suke shan wahala a yanzu, don saboda abubuwan da waɗanda ya kasance suka haddasa, wanda ba su suka jawo kansu ba, waɗansu ne wato suka jawo. Saboda haka waɗannan abubuwan da muke faɗa da za a jarraba su, za a ga cewa ni ɗin nan wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ban san ba ko idan ina yaro ban taɓa jin wani guri a jikina yana yin ciwo ba. Mun ɗan gwada ma kwanakin baya wajen shekara fiye da 70, amma dukkan abubuwan da duk ka sani cewa sunansa tangarɗa, sunansa cuta, ba a ga ko ɗaya ba a jiki. Wannan abun da ni ma na so na biyewa zama da aka ce wai a zauna lockdown, to zaman nan to sai ya kasance kuma tunda ba a yin harka sosai, kuma jikin ya ɗan fara ɗan a gaɓoɓi kawai, shi kenan kawai. Karka ce akwai wani abu a cikina, kar ka ce akwai wani abu a gunnan. Ƙeya ta ce kawai ba na gani, amma duk abin da yake a bayana ina ganin sa. Komai ƙanƙantar rubutu a duniya zan karanta shi ba gilas.
Tun da na haddace ƙur'ani ina da shekara 11, har yanzu harafi da wasalin da nakali da kirkiri da gawarya da waye duk ba wanda na manta. Ka kawo min takardu a yanzu da biro, sai na rubuta maka ƙur'anin yadda yake a Lauhul Mahfuz. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Ina faɗar wannan ne, menene jawo? Saboda kulawa da irin waɗannan abincin. Amma fa na fi shekara 20 ban amfani da sukari ba. Na fi haka ban sha lemo mai gas ba. Na kai haka ban ci nama ba, jan nama ba, ko irin waɗannan abubuwa masu maiƙwa, ko kawai in sayo abu kawai in buɗa kawai in ci, sai na karanta na ga mai ingredient. Nawa aka sha mayarwa wanda ya kawo in ci ce abin a kayan suna yanzu shin a ake wannan ya kawo, wannan ya kawo, amma saboda ingredient da na gani bai dace da lafiyar da na ɗauko ina wato ainihin a tarbiyyar ta ba. To saboda haka, dan Allah da Annabi, matasa a yi koyi. Wannan na faɗa ne dan Allah dan Annabi, ni in zama kamar wani misali ne. In kana so ka zama kullum lafiyayye, ka kula da cin irin waɗannan abubuwa ɗin waɗanda suke na ɗabi'a, ka kakkauce shi abubuwan da muke faɗa, sai kai ta rayuwa, kai ta rayuwa, kila sai ka wuce rayuwar farko ka kai ta gaba. Ko ne ko kowa yana da ajali iri biyu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.